Nan mun jarrabi wato mutanenka min ba'dika, a bayanka, ba da salakika, bayan ka taho ka basu. An ce tsakanin kwanakin wato a kwana 10 ya ƙara. To a nan kwana 10 waɗannan abubuwan suka faru. Sai wato kafin lokacin da kwana 10 sai ya taho. To a wannan lokacin ne kuma waɗannan abubuwa, wato lalle an jarrabe su. Wa adallahum Samiri, kuma Samiri ya ainihin batar da su. Fa abadul ijla, suka bautawa wato dan maraki. Shine fitinar da Allah ya musu. Dan maraki kawai ya kirkira, suka je na wani ƙara, kawai sai aka ce ubangiji ne kenan, sai suka sallama kawai suke musu. Kamar dai waɗannan 'yan addinin Hindun da yanzu, su gashi wanda ma suka rena ne suke bayi ciyawa suke komai, amma kuma sai su koma su bauta mar. Na'am.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا.
Faraja Musa ila qaumihi ghadabana, sai annabi Musa ya dawo ga jama'arsa yana mai fushi, min jihatihim asifan, daga jiharsu yana mai ɓacin rai, shadidul huzni kenan. Qala ya qaumi alam ya'idkum rabbukum wa'dan hasanan, sai ya ce ya ku mutane, shin ubangijinku bai muku alƙawari mai kyau ba? Ai sidqan, na gaskiya, annahu yu'tikum at-taurata, cewa zai ba ku at-taura, har aka sa lokaci ga wurin da za a haɗu. A faɗala alaikum al-ahd.
قال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي.
A to shin har a faɗala alaikum al'ahdu, lokaci ya yi tsawo ne a gare ku, muddata mufaraqati iyakum, daga lokacin da na bar ku, am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuma kuna so fushi ya sauka a gare ku daga ubangiji, ma'ana ya jibu ya wajaba a gare ku daga ubangijinku, bi ibadatikum al-ijla, saboda bautar gumakan, bautar dan maraƙin da kuke, ba akhlaftum mau'idi, sai kuka saba wa wannan alƙawari nawa, wa taraktum al-maji'a ba'di, kuka ma bar zuwa a bayana, saboda wai kun samu wani ubangiji wanda yake a Musa Samiri ya samu musu da shi. Na'am.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهنا فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
قالوا ما أخلفتنا موعدك.
أخلفنا.
ما أخلفنا موعدك, suka ce mu fa ba mu saba wa malƙawarantarka ba, bi milkina, da ikonmu, musallasul mimi kenan, ai bi qudratina, wato ba da ikonmu bane, au amrina, ko umarninmu, walakin hamalna bi fatahil ha'i kenan mukhaffafan auzaran, sai dai mun ɗauki wasu wato nauye-nauye, wa bi dammiha wa kasr mimi, ko kuma hummilna mushaddadan kenan, auzaran, an ɗora mana wasu nauye-nauye, asqalan kenan, min zinatil qaumi, na da kayan ado na kibdawa, sune qaumi din, ai hulli qaumi fir'auna ista'araha minhum banu isra'ila, wato kayan ado ne wanda banu isra'ila suka ara a gunsu, bi illati ursin, dan za su yi bikin angwanci, wa baqiyat indahum, sai suka riƙe a wajensu, fa qadhafuha fa qadhabnaha, sai muka jefa ta. Wato Musa Samiri shi yake cewa ai ya kamata kowa ya jefar da kayan adan nan nasu, saboda haka da aka ɗiba aka zuzzubar sai ya ga da zinare a ciki, shine fa qadhabnaha, sai muka zubar da su finnari, a cikin wuta, bi amrin Samiri, da umarnin Samiri. Fa kadhalika alqas Samiri, to kamar yadda mu ma kama alqaina, kamar yadda muka jefar, shi ma Samiri sai ya jefar da nasa, ma hu min hulihim, wato abin da yake tattare da shi na daga kayan adon wannan nasu.
Wa min at-turab alladhi akhadahu min asr hafiri fars Jibrila, sannan da kayan adon da ya ɗauka na wato inda kofatan godiyar mala'ika Jibril ya taka, alal wajahi, sai ya sa a fuska, al'ati, wanda zai zo. To fa akhraja lahum ajlan, to da wannan ya samu ya hada da yumbun wannan da wannan zinara, sai ya fito musu da wani ajilan dan maraki, sagahu min al-hulli, wanda ya kera shi daga wannan kayan adam, jasadan, ya zama jiki ne, lahaman wadama, har da tsoka har da jini, da hukuwarin, kuma yana yin wani sauti, yusma'u, da ake ji. Ai in qalaba kadhalika bi sabab at-turab alladhi atharahu al-hayat wa ma yudau fihi wa wada'ahu ba'da sawgihi fi fami. Wato bayan ya kera shi, sai ya ɗauko wannan turbaya wanda godiyar mala'ika Jibrilu ta taka, yana gani, sai ya ɗebo wannan turbayar ya sa a cikin bakin wannan a ainihin shi ɗan maraƙi. Sai ɗan maraƙi ya zama mai rai, ya zama yana da jini, yana da tsoka, kuma yana yin ƙara. Kun ga ya samu ɗan wasu abubuwa na abu mai rai. To wannan shine abin da ya yi. Faƙalu, sai suka ce, ai as-Samiri wa atba'uhu, sai da Samiri da mabiyansa suka ce, hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ai wannan dan maraƙin shine wato ubangijin, kuma shine ubangijin Musa, fanasiya, shi dai kawai Annabi Musa alaihi salam man cewa yayi ma Musa nasiya rabbahu, ya mance ubangijin nasa, huna a nan, wa dhahaba yatlubuhu, kuma ya tafi yake neman sa. Qala ta'ala, shine Allah ta'ala ya ce, afala yara
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا.
Afala yarawna, shin yanzu ba sa gani ne? An mukhaffafa ce min as-saqila wa ismuha ma'dhufun, ai annahu la yarji'u ilaihim qawlan, cewa shi baya maida musu magana, shi wannan dan marikin in sun yi magana baya iya mayarwa saboda baya fahimta. Kuma ya zama ubangiji. Ai la yaruddu lahum jawaba, baya maida musu ansa. Wala yamliku lahum darran.
ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Kuma wala yamliku lahum darran, baya mallakar wani amfani, wani ta cutarwa a gare su, ai daf'ahu, balle ya ije cutarwa, wala nafa'a, baya kuma iya a kawowa wani amfani, ai jalbahu, kawowa amfani, baya iya yin wannan. Fa kaifa yuttakazu ilaha, to ya za a riƙe shi ubangiji? Walaqad kana lahum
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Walaqad qala lahum Harun min qabl, kuma hakika annabi Haruna ya gaya musu tun gabanin a zo kan haka, ai qabla an yarji'a Musa, kafin annabi Musa ya dawo, ya qaumi inna ma futintum, ya ku mutane, an jarrabe ku ne, bihi, da shi, wa inna rabbakum arrahmanu, kuma lalle ubangijinku shine arrahmanu, mai gamewa kyauta gaba ɗaya a duniya, wattabi'uni, ku bi ni, fi ibadatihi, a wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati'u amri, ku bi a al'amari na, ku bi umarni na, fiya a cikin ibada. Qalu lan nabraha.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Qalu lan nabraha, suka ce ba za mu gushe ba, nazalu kenan, alaihi, akan wannan bautar, akifina, muna duƙufa akai, ala ibadatihi, wato a bisa bautar tasa, muqimina kenan, hatta yarja ilaina Musa, har sai annabi Musa ya dawo wajen mu. Wato za mu ci gaba da bautar wannan dan mariki. Sai annabi Musa ya ce me?
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Qala, sai annabi Musa ya ce, ba'da rujuihi, bayan ya dawo, ya Harunu, ya kai annabi Haruna, ma mana'aka idh ra'aytahum dallu, me ya hana ka yayin da kaga sun bata, bi ibadatihi, da bautar dan maraki, Allah tattabi'ani, cewa wato kada ku bi ni, ladan za'idata, wato me ya hana ka ka bi ni? A fa asaita amri, wato shin yanzu ka saba wa umarni na kenan? Bai ma kama cika baina man ya abudu ghayra Allah, Yace da zaman da kai tsakanin waɗanda ba sa bautar Allah ta'ala. Qala ya ibn ummi.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Qala, sai Annabi Haruna ya ce, ya ibn ummi, ya ce ya dan uwata, wato bi ƙasar da mimi shine ummi, wa fata ya kuma ya ibn umma, arada ummi yana nufin da ya uwata. Wa zakaraha wa dhikruha aqabu li qalbi, dan ya ambaci haka zai zama cewa ya fi kwantar da hankali a gare shi, ya fi sa masa tausayi a zuciyarsa. La ta'khudh bi lihiyati, ya ce kar ka riƙe gemu na. Wa kana kaza bi shimali, ya riƙe gemu da hagunsa. Wala bi ra'si, kar kuma ka riƙe gashin kaina. Wa kana kaza sha'rahu bi yaminihi kadaba, ya kama gashin kansa ya riƙe da hannun dama. Yace inni khashitu, ni na ji tsoro ne, law tabatuka, da na bi ka, wala budda an yattabi'ani jami'u ma mimman lam ya'budul ijla, kuma ba makawa lalle waɗanda ba su bi bautar ɗan mariki ba za su biyo ni. To me zai faru? Sai yake cewa an taqula farraqtu baina bani isra'ila, to kuma sai ka ce na rarrabe tsakanin banu isra'ila, wato ma'ana da masu bautar ɗan mariki da masu bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tagdabu alayya, ya ce in haka ta faru to lalle za ka yi fushi da ni. Walam tarqub qawli, kuma ba za ka jira magana ta ba, fi ma ra'aituhu fi zalika, cikin abin da na gani cikin wannan. Qala fa ma khatbuka.
قال فما خطبك يا سامري؟
Qala fa ma khatbuka ya Samiri, sai ya ce menene ne labarin ka kai Samiri, me sha'aninka addai ila ma sana'ata, wanda ya sa ka kai wannan abun ya kai Samiri? To an ce shi Musa Samirin nan a mambusi ne, an jefar da shi ne. To shine sai ya zama mala'ika Jibril yana zuwa yana bashi abinci har ya girma. To kuma yana cikin wata kabila daga cikin kabilu na Banu Isra'ila. To shine amma daga baya da ya gane abubuwan mala'ika Jibril da alamunsa, sai kuma ya shiga wannan halakar cewa ya gan shi akan wata godiya. To godiyar inda ta taka sai yake ɗiban yimɓin wurin, da wannan ne yake zuba wa ɗan maraƙi da ya ƙera da hannunsa, kuma ɗan maraƙin sai ya zama ya samu jini da tsoka kuma har yana ƙara saboda wannan abin da ya yi. To kuma jarrabawa ce daga Allah. Wa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafiru, wa Musa allazi rabbahu Fir'aunu musab. Shine Musan da shi ma Musa Samir sunansa, Musan da Jibril ya rena ya zama kafir, Musan da kuma Fir'auna ya rena ya zama mursalin, wato manzan daga cikin manzannin Allah, daga ma cikin ulul azmi minar rusuli. Na'am.
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Qala basurtu bima lam yabsuru bi, ya ce ni na gane abin da su ba su gane ba, bil ya'i wat ta'i, ai alimtu ma lam ya'lamu, na san abin da ba su sani ba. Faqabattu qabtatan min turabi asarin rasuli, ya ce sai na kama wani curi daga ƙasar, wato kofatan, alamun kofatan godiyar da annabi da ar-rasul, wato wannan jakadan na Allah malaika Jibrilu ya taka. Fa nabastuha, sai na jefa ta fi suratul ijl al-musaki, a cikin sura ta wannan dan maraki da aka kera. Wa kadhalika sawwalat li nafsi, ya ce kuma haka raina ta zayyana mini. Wa alqafiha, wato ya jefa a ciki an akaza qabdatan min turabi ma zukira, ya ɗauki wani curi na ƙasar da aka ambata. Wa alqa alama la ruha lahu, to ya jefa ta akan abin da ba shi da rai, yasiru lahu ruhun, sai ya zama yana da rai. Wa ra'aytu qaumaka talabu minka an taj'ala lahum ilaha, ya ce kuma na ga mutanen ka dama sun ce ka nema musu wani ubangiji. Fa haddasatni ay fa haddasatni nafsi an yakuna dhalika al-ijlu ilahahum, ya ce sai wato raina ta zantar min cewa wannan dan maraƙin ya zama shine ubangijinsu. Dama sun taɓa neman su ma a sanya musu wani ubangijin mana, da suka ga masu bautar gumaka. To shine wai yanzu shi Samiri zai warware musu matsala, ya kera musu ubangiji, ya naɗa shi, Kuma yanzu shikenan ya kawo shi. Saboda haka su kuma abin da ya rage zai zo su yi bauta. Qala lahu Musa.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي زلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Qala lahu Musa, sai annabi Musa ya ce da shi Samiri, fa dhahab min bainina, ka fita daga inda muke, daga tsakaninmu. Fa inna laka fil hayati, yi abin da yake a gare ka a rayuwa shine ai muddata hayatika, tsawon rayuwarka, an taqula la misas, ka ringa cewa ga duk wani wanda ka gan shi, la misas, kar ka taba ni, ai la taqrubni, kar ka yi kusa da ni. Fa kana yahimu fil bariyati, sai ya zama yana yawo a ban ƙasa. Wa idza massa ahadan aw massahu ahadun humma humma jami'an, idan ya kuskura ya taba wani ko wani ya taba ya, gaba ɗayan sai su yi zazzaɓi. Kaji ba? Sai su yi zazzaɓi. Shine wannan lamisas din nasu. Eh, wa inna laka maw'idan lan tukhlifahu, kuma lalle alƙawari yana nan a gare ka, li azabika, na azabar, lan tukhlifahu, ba za ka wato saba shi ba. Bi kasrin lami shine lan tukhlifahu, ai lan taghiba anhu, ba za ka iya bace masa ba. Wa bi fatayya lan tukhlafahu, ai wato ba za a raba ka da shi ba. Ai bal tubasu alai, za ta yadda kai akai. Wanzur ila ilahika allazi dalta alaihi akifan, ka dubi wannan ubangiji naka dan mariƙin wannan wanda ka zama kana ainihin wato ibada a gare shi, bauta a gare shi. Asluhu zalalta, shine zalta din wannan, bilamaini ulahuma maksurun huzifat takhfifan, an shafe ta ne saboda takhfifi. Ai dumta alaihi akifan, wato ka dawwama kana mai ainihin dukufa akan ibada a gare shi. Ai muqiman, wato ta'buduhu, ka zama kana tsaya kan bauta masa. Sai annan Musa ya ce lanuhriqannahu, da sannu za mu ƙone shi, bin nari, da wuta, summa lanansifannahu fil yammi nasfa, kuma za mu shekar da shi a cikin teku shekawa. Nazari annahu fi hawa bahari, za mu sheka shi a cikin iskar wannan ta teku. Wa fa'ala Musa ba da zabihi ma zukira, bayan annan Musa ya yanka shi, sannan ya ƙone shi, sannan ya sheka shi a cikin ruwa. To yanzu wani ubangiji ne za a yi mar haka, inda ubangijin da za a bautawa ne wanda ba zai iya kare wa kansa komai ba, bai iya ƙwace wa kansa yanka ba, bai iya ƙwace wa kansa kuna ba, bai iya ƙwace wa kansa shekewa ba? Daga shi har wanda ya yi shin gaba ɗaya ba ufa talib wal matlub, ba wanda zai iya wani abu a cikin su. Saboda haka nan Musa alaihi salam yayi domin ya nuna iyakar wannan abun bautar nasu. Da Fir'auna ya tafi, Fir'auna shi mulkin sa ne ya ɗauke shi, ya ga cewa Allah ya bashi dama a bayan ƙasa. Duk mutumin da kaga ya fara keta haddi, ya fara jiji da kai, to Allah ne ya ara rana. Fir'auna abin da ya gani kenan, yayi abin da ya ga dama, Allah ya nuna masa iyakarsa. Aka dilmiyar da shi a cikin ruwa, talakawa suka wuce, shi ya fada ciki ya dilmiya. To shi Musa Samiri shi ma maimakon ya zama cewa ya kalli rauninsa da irin yadda Allah ya masa, ya bauta wa Allah, sai ya koma yake neman wani abu kuma daban. To shine ya kuma karkatar da mutane daga bautar Allah, ba shi kaɗai ya halaka ba, a'a, sai ya halakar da wasu. To shine Allah subhanahu wataala ya nuna wannan cewa annabi Musa ya nuna cewa ƙarya ne, ba ubangiji ba ne dan eh na'am.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu. Lalle ubangijin ku fa, innama din wannan hasar, ubangijin ku fa kawai Allah ne, alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Wasi'a kullu shay'in. Da atainaka min ladunna dhikra, kuma hakika min baka, min ladunna ay min indina, daga wajenmu, zikiran, wato mun baka Qur'ani. Eh, Qur'anin nan da shine yake ambata duk waɗannan abubuwan da suka faru wanda baka nan. Annabi ba uwa, baya rubutu, baya karatu, bai yi wani addini ba. To amma sai Allah subhanahu wataala ya sanar da shi abubuwan waɗancan masu addinan. Shi yasa suke zuwa su yi tambaya su ji, to daga Allah ne, to yaya kaza kuma daga Allah ne, yaya kaza? Sai da zaka yas'alunaka yas'alunaka din waɗannan.
Su Yahudawa da yake su ne ma abuta littafi, ba sa zama kawai sai sun zo sun yi tambaya. To Allah subhanahu wataala yake cewa mun baka Qur'ani. Man a'rada anhu.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Man a'rada anhu, wanda ya ɗauke kai daga gare shi, walam yu'min bihi, bai imani da Qur'ani ba, fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizran, to lalle zai ɗauki wani nauyi ranar tashin kiyama, himla saqila min al-ismi, wato zai ɗauki nauyi, wato mai nauyi, zai ɗauki kaya mai nauyi na zunubi. Allah ya kiyashe mu. Khalidina fi.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Khalidina fihi, masu dawwama ne a cikin sa, ai azabar kenan, fi azabil wuzri, wa sa'a lahum yawm al-qiyamati himla, kuma lalle wannan nauyi da suka ɗauka ya muzanta ranar tashin kiyama. Tamyizin ne fasirin lidamir fi sa'a wal maqsus bid dhammi mahdhufin taqdiruhu wuzruhum, wato ainihin laifin nasu da suka ɗauka shine nauyin. Wallamu lil bayani wa yubdal min yawm al qiyamati yawma yanfakhu fi suri.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Yawma yanfakhu fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, shine alƙarnu, wato ƙarni, annafkhatu saniya, ita ce busa ta ƙaho ta biyu. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, ranar za mu halarto da kafirai, su ne mujrimina, yawma idhin, a wannan ranar, zurqan, wato suna da wato shuɗayen idan dina, uyunuhum ma'a sawadi wujuhihim, tare da fuskokinsu da suka zama wato suna baƙaƙe. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum wa dhuqu al'azaba bima kuntum takfurun, wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Duk Allah ya rarrabe su, fuskar kafirai za ta yi baki, fuskar muminai kuma za ta yi fari. To bayan bakin da fuskar za ta yi, shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa za a zo da su kuma zurqan uyunuhum kenan, wato idan dinan su za su zama wato shuɗaye. Allah ya kiyashe mu. Yatakhafatuna bainahum.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Yatakhafatuna bainahum, suna ɓaɓɓoyewa tsakaninsu, in labistum, wato ba ku zauna ba fa fi duniya, a duniya, illa asharan, sai kwana 10 kawai, tare da dararansu kwana 10 ba. Duk wannan rana zaman da aka yi a duniya, duk fantamawar da kaga wasu suna yi, duk wannan takallubin da kafirai suke yi, ran tashin kiyama sai sun zo suna cewa ba abu kwana 10 ba. Gashi kuma inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a wajen Ubangiji ka ita kuma daidai take da shekara 1000 daga ƙididdigar. Amma gashi da mutum ya zai ce kwana 10 kawai akai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nahnu a'lamu bima yaqulun.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Wa nahnu a'lamu bima yaquluna. Allah subhanahu wataala ya ce mu ne muka san abin da suke faɗa bidalika a cikin wannan. Ai laysa kama qalu, ba kamar yadda suka faɗa din ba ne. Iz yaqulu amsaluhum, wanda ya fi su adalci shine wanda yake cewa amsaluhum dariqa, wanda ya fi su katartacciyar hanya kenan, fihi illa bistum illa yawman, sai ce ai ba ku zauna ba ma sai wuni ɗaya kawai. Yastaqilluna lubsahum, suna kankanta zaman nasu fi duniya, a duniya, jiddan, lima yu'ayinunahu min al-akhirati wa min ahwaliha, saboda irin abin da suke gani na lahira daga kuma tsorace tsoracen lahira, sai suke ganin bai fi kwana ɗaya ma suka yi a duniya ba. Duk wanda aka yi a duniya ba. Wa yas'alunaka 'anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Wa yas'alunaka 'anil jibali, suna tambayar ka game da tsaunuka. Kaifa takunu yawmal qiyama, yaya tsaunuka za su kasance ran tashin kiyama? Wa qul lahum, kace da su, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai nike su nikewa, ma'ana bi an yaftita hakan ramli, ta koma kamar rairayi, asa'il wanda yake gudana, sun mai birre, wanda iska za ta na ɗaukarsa. Duk waɗannan duwar waɗan haka za su zama.
Ka san fa akwai aiki. Yawma takunu aljibalu kal'ihn. To ranar za su zama kal'ihnil manfush, kai ka ce wani ulu ne da aka daidaita yi iska take ɗaukar sa. Saboda haka duk wannan in aka ce jabalu fa, manyan tsaunuka kenan. Shi ya fi dutse haka. Duk inda jabalu yake katon dutse ne. Shine wanda da turanci ake ce masa mountain, wanda kuma kala-kala ne shi ma. Saboda haka al'amarin dutsen wannan da yadda ake ga girmansa a ƙasa, kusan babu halittar da ta kai dutse girma a ƙasa. To amma idan ran tashin kiyama ta zo, gaba ɗaya Allah subhanahu wataala sai ya mai da shi daidai, saboda ɗan adam ya san komai ma ba komai ba ne. Fa yadharuha
فيذرها قاعا صفصفا لا تري فيها عوجا ولا أمتا.
Fa yadharuha qa'an, sai ya bar shi yana wato fako munbasidan da yake wato a ainihin shimfiɗe, safsafan kuma wanda yake madaidaici, mustawiyan kenan. La tara fiha wajen, ba za ka ga wata karkata ba a cikinsa, inhifadan kenan, wala amtan, ba za ka kuma wata ɗaukaka ba a ciki. Wato da kwarinsa da ɗaukakarsa gaba ɗaya sai mai da su daidai wa daidai.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Na'am, yawma izin, ai ranar wannan da yawma idan nusifatil jibalu, ranar da za a nike duwatsu, yattabi'una, wato mutane za su ringa bi, ai annasu ba'da al-qiyam min al-qubur, wato mutane bayan sun tashi a kabari za su ringa bin adda'iya, wanda yake kira, ila al-mahshar, zuwa wurin taron muhashshar, taron mahshar, bi sautihi, da sautin sa, wa huwa Israfilu, shine Israfilu, yaqulu, yana cewa halummu ila ardir Rahman, ku taho zuwa ga bujurowa Ubangiji subhanahu wataala. La iwaja lahu, babu karkata a gare shi, ai littiba'ihim, ga duk wanda zai bi, ba wanda zai ce bari na karkace in koma wani gu. Ai la yaqdiruna Allah ya tabi'u, mutum ba zai iya ya ce ba zai bi ba. Wa khashat al aswatu lirrahman, dukkan sauti kuma sai da ya zama ya kaskanta, ya yi shiru ga Allah subhanahu wataala. Fala tasma'u illa hamsan, ba abin da zaka na ji sai karan takalma, sautu wa tsayil aqdami, karan taku kai, ba karan takalma ba, karan taku, fi naqaliha ila al-mahshar, a wajen tafiyar su zuwa ga mahshar, kawai karan wannan takun zaka na ji, babu magana, kowa ya san halin da ake ciki. Ka sauti akhfafil ibli, kai ka ce wato irin sautin kofatar raƙumi ne, fi mashiya, a cikin tafiyar su, rarrab rarrab din wannan zaka ringa ci. Yawma izin la tanfa'u shafa'a.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu, a wannan ranar ceto ma baya amfanar wani, illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya masa izini an yushfa'a lahu, a cece shi, wa radiya lahu qawlan, kuma ya yadda da maganarsa da ya faɗa, bi an yaqulu wa bi an yaqula, ya ce la ilaha illallah, shine kalmar la ilaha illallah, shine man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalih. Hasana din wannan fa babbar su ita ce la ilaha illallah, ita ce ahsanul hasanat. Wanda ya zo da ita to wannan ya kuɓuta, wanda bai same ta ba shi yake cikin tashin hankali a cikin wannan rana. Kalmar la ilaha illallah. Ya'lamu ma baina aydihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Ya'lamu ma baina aydihim, ya san abin da ke gaba gare su, min umuril akhirati, na daga al'amuran lahira, wa ma khalfahum min umurid dunya, da kuma abin da suka bari a baya na rayuwar duniya. Wala yuhiduna bihi ilman, ba za su iya kewaye sani da Allah ba. La ya'lamuna zalika, ba za su san wannan ba.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Wa anatil wujuhu, fuskoki gaba ɗaya sun kankan da kai, shine kada'at lil hayyil qayyum, Ga Allah wanda yake rayayye, alqayyum, wanda baya bacci, ai Allahu ubangiji kenan. Wa qad khaba man hamala zulman, lalle wanda ya ɗauki zalunci, wato shirka, wannan khaba wallahi, wannan kan yayi hasara, Allah ya kiyashe mu.
آمين.
Wa man ya'mal
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Wa man ya'mal min as-salihati, wanda kuma ya aikata abubuwa na gari-gari na biyayya ga Allah, wa huwa mu'minun, alhali yana mu'mini, fala yakhafu zulman, to wannan baya jin tsoron wato zalunci, bi ziyadatin, ba za a ƙara masa komai ba, bi sayyi'atihi, na daga munanan ayyukansa, wala hadaman, ba za kuma a yi mara ragi ba, bi naqsin min hasanatihi, daga kyawawan ayyukansa. Wato babu ƙari na mummuna, babu ragi na kyakkyawa.
نعم.
Wa kadhalika anzalna.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Na'am, wa kadhalika, kuma kamar wancan nan, kama atufun ala kadhalika na qussu din wannan ne. Wato kuma yadda muke ainihin baka labari. A misala inzali ma zukira, kamar yadda muka saukar da abin da ya gabata aka ambata, anzal ran ma da ta wancan ta bambanta. Wani ma ba zai iya fahimtar zancen ba. Akwai zantukan da na wani wani baya fahimta a cikin gargadiya. Amma wannan larabcin guda ɗaya shine wanda yake Qur'ani, shine wanda suka gada iyaye da kakanni. Saboda haka shi Qur'ani da Allah ya yi shi da harshen larabci, shi yasa harshen larabci yake da kyau a mai da hankali a kansa, a mai da hankali a kansa, a karanta shi, a karanta shi da ƙa'idodinsa da adabinsa da sauran abubuwan da ya ƙunsa, saboda harshe ne mai daraja. Tunda Allah ya zaɓe shi ya zama harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to ya samu daraja. Kuma ya zama cewa da shi Allah ya zantar da annabi, ya saukar da Qur'ani, ya samu daraja. Sannan daraja kuma wacce ake jira ita ce ta aljanna. Zancen da duza za a yi, kowa da kowa zai yi da ɗan uwansa, ba da wani yare za a yi ba, da harshen larabci za a yi. Allah ya samu dace. To wannan ne yasa lalle Qur'anan arabiyyan ya zama cewa ba za a fahimci Qur'ani ba sai an fahimci harshen larabci da abin da larabci ya kunsa. Wa sarrafna, kuma sannan mun maimaita, kararna kenan, fihi, a cikinsa, minal wa'idi, daga narko, la'allahum yattaquna, ko sa ji tsoron Allah, ko sa ji tsoron shirka, aw yuhdisu lahum dhikra, ko kuma ya zantar musu da wani ambato, bi halaki man taqaddamahum min al-umam, na halakar wanda ce su daga al'ummu. Wa ya'tabiruna, sai su yi lura, tunda an faɗa ma cewa ga yanda waɗancan suka yi, ga yanda aka musu, ga yanda Samiri yayi, ga yanda aka ga yanda. Wa ta'ala Allahu malikul haqq.
تعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضي إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Wa ta'ala Allahu malikul haqq. Allah ya girmama, ya ɗaukaka. Almaliku shine sarkin da ba wani sarki sai shi. Alhaqu shine gaskiya. Amma ya kula mushrikuna, ya ɗaukaka daga abin da kafirai suke faɗa. Wala ta'jal bil qur'ani, kada kai gaggawa na karatun qur'ani, ai shine bi qira'atihi, min qabli an yuqda ilayka wahyu, tun kabannin a gaba ainihin isar maka da wahayin, ai ya faragu Jibril min iblagi, tun kafin Jibril ya gama isar da aiken nasu. Wa qur rabbi zidni ilman, kuma ka ce ya ubangiji ka ƙara min ilmi, ai bil qur'ani, da qur'ani. Wa kullama unzila alaihi shay'un minhu, duk lokacin da aka saukar masa da wani abu na qur'ani, zada bihi ilmu, ilmin sa sai ya ƙaru da wannan, sallallahu alaihi wasallam. To wannan addu'a ce kuma, aqul rabbi zidni ilman, ya Allah ka ƙara mini ilmi, saboda shi ilmi wa fawqa kulli dhi ilmin alim, sama da kowane masani akwai wanda ya fi sani, har sai an je ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma ilmi sifa ce ta Allah, shi yasa ba a yin tunƙaho da shi. Dan mutum yayi ka gan shi da karatu, to in ka gan shi da tunƙaho, to riga aka sa masa amma bai samu tarbiyyar ta ba, bai samu tarbiyyar ta ba. Riga aka samu amma bai samu tarbiyyar ta ba. Amma wanda aka bashi rigar ilimi, Ya samu tarbiyyar ilimi, to shine wanda ya gane cewa ilimin a wajen Allah yake. Kuma mu gaba ɗaya mu daidai da daidai muke a wurinsa. Yana ba wanda ya so ilimi ya hana wanda ya so, yana ba wani arziki ya hana wanda ya so, yana ba wani mulki ya hana wanda ya so. Sifofinsa ne, wanda ya mayar masa siffar ya ce tasa ce, to wannan ya biya bashin abin da aka bashi, ya mai da Allah kayansa. Wanda ko ya ɗauka ya ce nasa ne, ya cancanta ne, saboda haka ma shi ya fi kowa, to wannan yana cikin haɗari, yana cikin haɗari. Saboda haka shi ilmi, ko annabawa, Annabi Musa alaihi salam da yayi da'awar ilimi, mai ya faru a cikin Suratul Kahfi? Gashi nan da muka karanta, da shi da Khadir. Ai mutane ne aka ce waye ya fi kowa sani, zai ce ni ne. To a matsayinsa na ulul azmi minar rusuli, ɗaya daga cikin su, me zai ce? Sai ya ce Allah ne masani. To saboda a yi masa wannan imtihanin, sai Allah ya ce akwai wani bawa na wanda ya fi ka sani. Shine suka tafi neman ilimi wurinsa. Kuma aka nuna cewa kafin a samu malamin ma sai da aka sha wuya, sai da aka je inda kifi ya bata, a nan ne aka gane inda za a samu malamin. Saboda shi karatu kar ma a same shi cikin sauƙi. Ga annabi ma da yi ma sai da ya nemi ɗan rakiya ma ya zo ya kama hanya, sai da ya ce laqad laqina fi safarina hadha nasaba, mun samu wahala a cikin wannan tafiya tamu. Sannan aka je kuma aka je aka dinga yawo da ilimin, ake nuna masa abin da bai sani ba. An je ana cikin tafiya a cikin jirgin ruwa, an fasa jirgin ruwan nan, ya ce a kharakta hadu tughriqa ala, yanzu dama ka fasa ne domin ka halaka mutanen kai da muka yi alkawari da kai ba tambaya, ka zo ka fara. Innaka lan dama sai da ya masa alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabr, ban gaya ma ba za ka yi haƙuri da ni ba, saboda kai ilimin da ka sani ba irin nawa ba ne. Kai shari'a ka sani, ni kuma ilimin da na sani ya amfani ilma, wani irin ilimi kenan, ba ilimi ne koyaya ba kenan, wani irin ilimi. Amma a ƙarshe mai ce masa wa ma fa'altuhu an amri, duk abin da ka ga na yi ba da kaina ba ne, sanar da ni aka yi, daga Allah ne kenan. Wa ma fa'altuhu an amri bal bi ilhamin ne min Allah subhanahu wataala. To kaga a nan sai Allah ya nuna masa wannan. To hatta su kansu manyan waliyan Allah saukowa suke nuna cewa su ba san komai ba. Da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma har yanzu bayani akan Annabi Adam alaihi salam. Lalle hakika mun yi alkawari ga Annabi Adam, wato mun yi wasiya gare shi, wasainahu Allah ya akula min ash-shajarati, wato kada ya ci daga wannan itaciya, min qablu, tun gabanin wannan lokaci, ai qabla aklihi minha, kafin ya ci. Fa nasiya, sai ya manci, taraka ahadana, ya bar wannan alkawari namu, walam najid lahu azama, ba mu ga jajircewa ba a tare da shi, shine hazaman wa sabran, da haƙuri, amma na hainahu anhu, ga abin da muka hana shi gare shi. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبي.
Na'am, wasu kunta ambata is kunna lil mala'ikati, yayin da muka ce wa mala'iku usjudu li adama, ku yi sujada ga Annabi Adama, fasajadu, sai suka yi sujada, illa iblisa, sai Iblis, shaidan kenan. Wa huwa Abul jinni, shine baban aljannu. Kana yashabul mala'ika, yana daurantuwa da mala'iku, yana abuta wa ya'budullaha ma'ahum, da yana bautar Allah tare da su. Aba, sai ya ki an sujudi, yayi sujadar wannan da Adama ga Annabi Adam. Qala ana khairun minhu, sai ce ai ni na fi shi alkhairi. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni ka halicce da wuta, shi ka halicce shi daga yumbu. Saboda haka shine asalin kabilanci, asalin kabilanci kenan shaidan, asalin hasada kenan shaidan. Shi ba zai bi wanda yake an halicce shi daga yumbu ba, balle har ya masa sujada. Kamar hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne da yake cewa idan Allah ya ba ku shugaba, ku bi shi, wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ne ya zama shugaban ku. Saboda Allah yana ba wa bayi shugabanci. An samu a tarihin duniya bayi waɗanda ba kowa ba ne, ba 'ya'yan kai, ko a nan Najeriya an yi mutane waɗanda ba 'ya'yan kowa ba ne, amma yadda suka mallaki Najeriya, suka mallaki kowa da 'ya'yan kowa kuma. Haka Allah yake yi. Saboda me? Saboda Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yana ba da mulki ga wanda ya so, yana ƙwace mulki kuma ga wanda ya so. Saboda shi da mulki da kuɗi Wani lokacin har da ilimi Allah yakan ba wanda yake so da wanda baya so. Da wanda Allah yake so da wanda Allah baya so duk zai iya ba su. Amma tsoron Allah da shari'a, to wannan su ne man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din, sai ya sanar da shi addini, wa yulhimuhu rushdahu, sai ya kuma kinsa masa shari'a. To wannan zabi ne na Allah. Amma wadancan za a iya ba kowa, da kafiri da musulmi, da dan wane da wanda ba dan wane ba, duk Allah zai iya ba su. To saboda dama shi girman gaba ɗaya daga wajen Allah subhanahu wataala yake, ba daga yin da aka halicci mutane da su ba ne.
نعم.
Eh, to shi shaidan sai yake ganin wannan wutar da aka halicce shi ita ce komai, a nan ya halaka. Na'am.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقي.
Kullu ya Adamu, sai muka ce ya kai Adamu, inna hadha aduwwun lak, lalle wannan maki ne magauci a gare ka, wali zaujika, da kuma matarka Hawwa bil matti, fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ya fitar da ku daga cikin aljanna, fatashqa, sai ka zama wato ka wahala, shine ta ta'abu kenan, tunda annabi ne ba za a ce zai rasa rabo ba.
نعم.
Bil harsi, za ku yi noma, da ba sai kun yi noma ba aljanna. Wazar'i, za ku yi shuka, da ba sai kun yi shuka ba. Wal hasadi, za ku yi girbi, da ba sai kun yi ba. Wal tahni, za ku yi niƙa, da ba sai kun yi ba. Wal khubsi, za ku yi gurasa, da ba sai kun yi ba. Wa ghairu zalika, da wani wannan. Waqtasara ala shaqaihi, yayi wato takaitawa ne akan cewa wahalarsa, li'anna ar-rajula yas'a ala zawjatihi, dan shi namiji shine yake yin tsururi ga matarsa. Bai ce fatashqaya ba, sai ya ce fatashqa, saboda namijin shine wanda yake zuwa ya nemo wa matar abin da za ta ci.
نعم.
Dama shi Allah ya ɗora wa nauyi, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, su ne suke tsaye akan al'amuran mata. Kuma yanzu wai mata sai suna nema su fitar da kansu daga wannan, wai a daidaita. Ba zai yiwu a daidaita ba, shari'a ta bambanta. Kuma wannan bambantawa da aka yi dan a taimake su ne, a tausaya musu ne, saboda jinsin su na mata akwai abin da ba sa iya ɗauka. Amma shi namiji shine wanda yake iya shiga kowace irin wahala ya nemo musu abin da zai nemo musu, su samu abin da za su ci, su samu abin da za su yi tufa, ya zama cewa shine zai kula da su da ajiye su a cikin gidaje. Idan an ce mata suna iya taimakon maza, wannan ba abun mamaki ba ne, amma tsayuwa akan al'amuran gida da tsayuwa akan mace dole namiji ne. Saboda haka ba sa iya rayuwa su kadai. Wannan shine abin da ayar wannan take karantarwa.
نعم.
Inna laka alla tajua.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعري.
Inna laka, yana a gare ka, lalle yana gare ka, Allah ta ju'a fiha, cewa ba za ka ji yunwa ba a cikin aljanna, wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsaraici ba. Wa innaka bi fati.
وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحي.
Wa innaka ko wa annaka, wa annaka bi fatil hamzati wa kasriha, wa innaka adabun ala ismi inna wa jumlatiha, adafi ne akan waccan inna din, wato ƙari ne. La tazma'u fiha, ba za ka ji kishin ruwa ba a ciki, shine ta'atishu. Wala tadha, kuma ba za ka ji rana irin ta hantsi ba. La yahsul laka harru shamsi duha lintifa'i shamsi fil jannati, dan babu rana a cikin aljanna.
نعم.
Wa waswasa ilayhi shaytan.
ووسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلي.
Waswasa ilaihi shaytanu, sai shaytan ya sa masa waswasi. Qala ya Adamu, ya ce ya kai Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuldi, shin na shiri bana shiryar da kai ba ga ainihin wato bishiya wanda take ta dawwama, ai allati yakhludu man ya'kulu minha, wanda mutumin da ya ci wannan itaciyar zai dawwama a cikin aljanna, wa mulkin, da kuma mulki, la yabla, wanda baya karewa baya tsufa, la yafna, wa huwa lazimul khuldi, to yana lazimtar wannan dawwama din kenan. Wato da za a dawwama kuma haka za a dawwama a cikin mulki.
نعم.
To shine ya ce shi ai ya sa mar waswasi, ai idan ka ci wannan itaciyar mulki zaka samu wanda baya karewa, sannan kuma zaka dawwama a cikin aljanna. Saboda haka in dai ka samu ka ci shikenan. To sai ya zama cewa mantuwa ta zo wa Annabi Adam alaihi salam, shi yasa Allah ya ce fa nasiya din wannan.
نعم.
Eh.
نعم.
Na'am.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصي آدم ربه فغوي.
Fa akala minha, sai suka ci su biyu da Adamu da Hawwa'u daga wannan itaciya. Fa badat lahuma sawatuhuma, sai ya zama tsarecin su ya bayyana a gare su. Ai zahara li kullum minhuma qublahu wa qublul akhar, kowanne gabansa da duburarsa suka bayyana ga ɗaya. Wasu miya kullum minhuma sau'atu li'anna yankishafuhu yasu'u sahibahu. Wato an ce masa sau'atu ne saboda bayyanarsa yana ainihin ɓata ran wanda duk ya zama cewa ma abucin haka ɗin ne. Wa ɗafika ya sifani alaihi ma min warqil janna, sai suka kasance wato suna ta zubawa jikinsu ganyaye, akazan yalziqani alaihi ma a bisa jikinsu min warqil jannati, daga wannan ganyayyakin na itatuwan aljanna, liyastatara bihi, domin su sami surtuwa da shi. Wa asa Adamu rabbahu fagawa. To Annabi Adamu ya aikata tarko aula ga ubangijinsa, fagawa sai yayi kuskure, bil akali, da ci, min shajarati, daga ita wannan itaciya.
ثم اجتبيه ربه فتاب عليه وهديه.
Thumma istabahu rabbuhu, sannan Allah ya zaɓe shi, qarrabahu, ya kusatar da shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, qabla taubatihi, tun kafin ma ya tuba, wahada, kuma ya shiryar da shi, hadahu ila madawamata alal taubati, ya shiryar da shi zuwa ga dawwama akan tuba. Na'am, qala habida.
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى.
Qala habida, sai ce, sai Allah ta'ala ya ce to ku sauko ƙasa, ai Adamu wa Hawwa, mashtamaltuma alaihi min dhurriyyatikuma, da waɗanda suke tare da ku na zuriyar taku, min ha, daga cikin, min aljannati kenan, jami'an, gaba ɗayan, ba'dukum li ba'din adu, wani sharan na zuriyar ku a wato magauci ne ga wani sharan, min zulmi ba'dihim ba'dha, saboda zaluncin ɗan adam ga junansu. Gashi nan yanzu kana gani ɗan adam ne suke yaƙi da junansu, duk gaba ɗaya babansu kuma annabi Adam. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, to in ma din wani fi idgham nun in ash-shartiyya fi ma al-mazida, in wato ya'tiyannakum minni hudan, wata shari'a ta zo muku daga gare ni, fa man ittabi'a hudaya.
فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقي.
To duk wanda ya bi shari'a ta, ai alqur'ani kenan, fala yadhillu wala yashtan dankan, to lalle yana da rayuwa wanda take mai kunci, bit tanwin masdar bi ma'ana dayyqatun kenan. Fussirat fi hadisi bi azabil kafir fi qabri, kuma an fassara ta da cewa ai azabar da za a yi wa kafiri ne a cikin kabarinsa, da za a kuntata masa kabarinsa, shine fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, kuma za mu halarto shi, ai al-ma'radi an al-mu'rid an al-qur'ani, wannan wanda yake kauda kai ga alqur'ani, za mu kawo shi yawm al-qiyamati a'ma, ran tashi kiyama yana makaho, ai a'mal Basri, wato baya gani. Qala rabbi lima hashartani a'ma.
قال رب لم حشرتني أعمي وقد كنت بصيرا.
Sai ya ce qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, yaya ka kawo ni ina makaho ƙaho a nan bayan da ni mai gani ne, fi duniya, a duniya, wa inda alba'as, da kuma yayin tashi. Shine sai Allah zai ce masa me?
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسي.
Qala al'amru kadhalika, ya ce haka lamarin yake, atanka ayatuna fa nasitaha, ayoyin mu sun zo ma sai ka mance su, tarakta haka basu, walan tu'min biha, baka yi imani da su ba. Wa kadhalika mislan siyanika ayatina, to kamar wancanan ka yadda kake mancewa ayoyin nan namu, al yawma, a wannan ranar ta yau, tunsa, za a mantar da kai, ay tutraku, za a mantar da za a mance da kai, ma'ana tutraku fin nari, sai a barka a cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Wa kadhalika.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Wa kadhalika, kuma kamar wancananka, wa misal jaza'ina man a'rada anil qur'ani najzi man asrafa, haka zalik kamar yadda za mu yi wato Sakayya ga wanda ya kaurace wa Qur'ani, za mu sakawa har yanzu wanda yayi shirka, shine asrafa, walam yu'min bi ayati rabbih, bai imani da ayoyin ubangijinsa ba. Wal azabul akhirati ashaddu, kuma lalle azabar nan ta lahira ita ce ta tsanani, min azabid duniya, daga azabar duniya, wa azabar qabri, da kuma azabar qabri, wa abqa, kuma ita ce tafi wanzuwa, ita ce adwamu, tafi dawwama. Na'am.
أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Afalam yahdi lahum, shin bai bayyana ba ne a gare su? Ya tabayyan kenan, bai bayyana ba a gare su, li kuffari Makka. Kam ɗin nan khabariya ce. Halakna, wato ai kasiran, wato da yawa da muka halakar da yawa, qablahum, gaba gare su, min alquruni, daga ainihin wato karnoni, ai al'ummul madiya, da takzibur rusul, saboda karanta manzani. To wannan shi yake nuna cewa su mutanen Makka sun ga saƙo ne, ba san saƙon ba, dama can ba su da masaniya, ba san labarin abin da ya gabata na sauran al'ummu ba, sai da Ƙur'ani ya zo ake cewa in suka je wuri kaza su yi lura za su gani. Amma kamar yanzu gidan Samudawa, ana cewa Samudawa a cikin wannan ƙasar ta Saudiya ta yanzu, a nan gidajen waɗannan nasu suke. Duk Allah subhanahu wataala ya nuna misalai na hanyoyin da suke wucewa da irin abubuwan da suka faru ko sa lura. To amma shine Allah yake cewa yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a cikin gidajensu, fi safarihim ila Sham, a tafiye-tafiyensu da suke zuwa Sham, wa gairiha, da watanta, fa ya'tabiru, sai su yi lura. Ai da suna lura wanda wannan gidajen da suke gani na Samudawa da mutanen Annabi Lut, da ainihin irin yadda abubuwan suka faru a waɗannan wuraren, da yadda wurin yake kuma a yanzu. Wa ma dhukira min akhdhi ihlak min fi'lihi al-khali an harfin masdari li ri'ayat al-ma'na la mani'a minhu. To wannan yana nufin ita wannan halakarwa da Allah subhanahu wata'ala yake cewa an halakar da wasu karnoni gabaninsu, to an halakar ne ta yanda babu wani wanda zai iya kubcewa daga kamu na Allah subhanahu wata'ala. Inna fi dhalika la'ayati, to wannan ko a cikin sa lalle akwai izina, akwai abun lura, la'ibran, akwai abubuwan lura, liulin nuha, ga masu hankali, li zawul uquli, ga ma'abuta hankali. Kun ga kalmar nuha da muka wuce ta jiya, yau ma ta sake dawowa, wanda shine hankalin da yake hana mutum ya aikata abin da ba daidai ba. Walaula kalimatun sabaqat.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalma da ta yi rigaye daga Ubangijinka ba, da ta'khir al'azabi anhum, ga jinkirta musu azaba, ila al-akhirati, zuwa lahira, lakana al-ihlaku lizaman, da halakar da su ya zama tabbataccen abu, laziman lahum fi dunya, da ya lazumce su a duniya, wa ajalin musamma, da kuma wani ajali wanda aka sanya shi, madrubun lahum, wanda aka sa musu shi, ma'tufun ala damir al-mustatiri fi kana. Shi wannan ajalin musamma din yana cikin damirin da yake mustatiri a cikin kana din wannan. Wa qama al-faslu bi khabariha maqam at-ta'kid. To kuma rarrabewa da labarin ya zama shine maqamin at-ta'kid, ƙarfafa bayanin da aka yi. Wasbir ala ma yaquluna.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Fasbir ala ma yaquluna, kai haƙuri ga abin da suke faɗa. Mansukhun bi ayatul qitali, amma wannan an shafe shi da ayar da ta yi magana akan yaki. Wasabbih, kai sallah, bihamdi rabbika, da gode wa Ubangijinka, halin ai multabisan bihi, wato kana cuɗanyawa da shi, qabla tulu'i shamsi, kafin hudowar rana, shine salatu subhi kenan, wa qabla ghurubiha, kafin faduwar rana, ita ce salatul asr, wa min ana'il layli, da kuma a lokacin dare, sa'atuhu, fasabbih, sai kai sallah, sallil maghriba wal isha, sai kai sallar magriba da isha, wa atrafan nahar, da wani yanki na wuni. Adabin ala mahalli min ana'i al-mansub ne akan wannan mahallin Min ana idin wannan da aka yi wa nasaba, ai sallar zuhura, li'anna waqtaha yadkhulu bi zawali shams, wato kai sallar azhar dan lokacin ta yana shiga ne idan rana ta yi zawal. Wa huwa tarafun nisfil awwal wa tarafun nisfis sani, shine gefen wato rabi na farko da rabi na biyu. La'allaka tarda, ko ka zama mai yarda, bima tu'ta min ath-thawabi, na daga abin da za a baka na daga lada. Wala tamuddanna aynaka ila ma
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا.
Na'am, wala tamuddanna aynaka, kada ka miƙar da idan dunanka, ila ma matta'ana bihi azwaja minhum, wato zuwa ga abin da muka jiyar daɗi na kala kala, shine azwaja, asnafan kenan, minhum daga gare su, na zaharatul hayatid duniya, na daga totuwar rayuwar duniya, zinataha qawata, wa bahajataha da kyawun nan na rayuwa, linaftinahum fihi, duk wanda kaga Allah ya ba su wannan.
لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Linaftinahum fihi, domin mu jarrabe su ne a cikin waɗanda kaga an ba su, bayan ya dagau sai su yi shishigi. Wa rizqu rabbika, to lalle arzikin Ubangijinka, fil jannati, aljanna, khairun, shi yafi alkhairi, mimma utuhu fi duniya, daga abin da aka ba su a duniya. Wa abqa, kuma shine wato wanda yafi wanzuwa a duwan. Wa amur ahlaka.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Wa amur ahlaka, ka umarci iyalinka, bis salati, da sallah, wastabir alaiha, ka dage akanta. La nas'aluka rizqan, ba ma kallafa maka bayar da wani abu na arziki, li nafsika, ga kanka, wala li gairika, ko ga waninka. Nahnu narzuquka, mu za mu arzuta ka. Wal aqibatu, kyakkyawan ƙarshe shine aljanna, littaqwa, yana ga ma'abuta tsoron Allah. Wa qalu.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Wa qalu, sai suka ce, ai su almushrikuna, mushrikai, laula ya'tina bi ayatin min rabbi, ina ma zai zo mana da wata aya daga wajen ubangijinsa, mimma yaktaruhunahu, daga irin abin da suke kirkirowa. Awalam ta'tihim bayyinatun, yanzu ashe ta'tihim ne bitta'i ko ya'tihim bil ya'i, bayyinatun, wa ashe bayani bai zo musu ba na ma fi suhufil ula, abin da yake cikin littattafan farko, almushtamal alaihi alquran, wanda qur'ani ya haɗu a kansa, min anba'il umamil madiya, daga labaran al'ummun da suka shuɗe, wa hilakihim bi takdhibir rusuli, da halakar da su da aka yi da ƙaryata manzanni. Wannan labarin bai zo musu ba. A wancan ayar ma Allah subhanahu wataala ke ta wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi qul innamal ayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin aw lam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Allah yake cewa bai ishe su ba mun saukar da Qur'ani da ake karanta shi a gare su? Bai ishe su ba Qur'ani har sai sun nemi wani bayani ba, bayan sun duba sun ga babu wanda zai iya ya kawo wani abu kwatankwacin sa. To shine Allah yake cewa walau anna ahlaknahum.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزي.
Walau anna ahlaknahum bi azabin min qabli, Allah subhanahu wataala yake cewa da mun halakar da su da azaba gabanninsa, gabannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, laqalu, da sun ce yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasula, ina ma ka aiko mana wani manzo, wa nattabi'u ayataka, wa nattabi'a ayataka, sai mu bi ayoyinka, almursal biha, wanda aka aiko da su, min qabli an nadhilla, kafin mu kaskasta ranar tashin kiyama, wa nakhza, mu walaqata, fi jahannama, a cikin wutar jahannama. Saboda Allah subhanahu wataala ya gama magana, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba za mu yi azaba ba sai mun aiko manzo. Duk ahlul fatara, duk ahlul fatara ba za a tambaye su komai ba, ba za a tambaye su komai ba, saboda ba aiko musu manzo ba. Allah ya faɗa a Qur'ani, wa ma kunna mu'adhibina, ba za mu zama masu yin azaba ba hatta na ba'asa rasula, sai mun aiko manzo. Shi yasa ba shi da kyau Mutum yana ɗaukowa waɗanda suka shuɗe a wannan lokacin, ba ma masu daraja irin iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, masu daraja waɗanda suka samu dukkan alkhairai ba, wasu ma wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, sai mu aiko manzanni. Saboda haka a nan Allah yake cewa ai da sai su ce da an aiko mana manzanni, ai mu da an aiko mana rasulan manzo ba za ma mu je har mu yi abin da za mu shiga wuta ba, balle har mu walakanta ko mu kaskasta. Kullum ka ce da su.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدي.
Kullum ka ce da su, kullum minna, kowa daga cikin mu, wa minkum, daga kuma cikin ku, mutarabbisun, mai shauraro ne, muntaziru ma ya'ulu ilaihi al'amru, yana jiran yadda al'amari zai koma ne a gare shi. Wa tarabbasu, to ku yi shauraro, wasu ta'lamuna fil qiyamati, za ku sani a tashin kiyama, man ashabu sirat sawi, su waye ma'abuta tafarki wanda yake madaidaici, almustaqim, wa man ihtada, kuma su waye waɗanda suka shiryu, min ad-dalalati, daga bata. Anahnu am antum, mu ne ko kuma ku ne?
Alhamdulillah.
To, akwai tambayoyi? Ina Malam Ahmad? To, akwai? Babu? To, salati 10 ga annabi. Karanta qul huwallahu kafa 11 ga malam da sauran mutanen da muke zama da su a nan da iyayenmu baki ɗaya, Allah ya ji kansu. Akwai Professor Umma Abdulwahid, malama a jami'ar Kafin Hausa, ita ma Allah ya mata rasuwa. Mu karanta mata qul huwallahu 11, Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta. Tana zumunci tare da mu, duk saƙon da muka yi na ɗalibanmu a 'yan makaranta sai da ta zo, kuma takan zo gidan nan ma ta ziyarce mu lokaci lokaci. Allah ya ji kanta da rahama. Shekaran jiya Allah ya mata rasuwa accident. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. Marasa lafiyan nan da namu na gida da na asibiti, da wannan yar uwata wadda nake cewa tun bara tana ƙasashen waje, da Alhaji ya aramma da yake ainihin asibiti shi ma yanzu haka a Kano, da sauran marasa lafiyar mu na gida gaba ɗaya, duka Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Karanta musu ayatul kursi, laqad ja'akum bil ilafi. Karanta alam nashrah da iza jaa. Masu neman addu'a a wajenmu, Allah ya biya bukatunsu da namu gaba ɗaya. Allah ya biya bukatunsu, Allah ya biya bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Wanda yake ɗaukar nauyin karatun nan a kafofin watsa labarai, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya bukatunsa na alkhairi gaba ɗaya. Karanta alam nashrah da iza jaa.
Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan gari namu da wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu gaba ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu daga duk irin abubuwan nan da suke faruwa na tashe-tashen hankula. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin zuriyarmu gaba ɗaya. Allah ya sanya albarka a cikin ma'auninmu. Allah ya sanya albarka a cikin kasuwanninmu. Allah ya sanya albarka a cikin ayyukanmu da muke yi gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye addininmu, ya kiyaye imaninmu. Karanta Alam Nashrah da iza ja'a har yanzu. Fatiha, salatu Fatiha. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك على الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
Amin. Amin.